Za mu nuna maka hanyar da za ka rinƙa mining ɗin kuɗi, ko in ce buga kuɗaɗe a cikin wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Da Allah, na farko yau ne ka fara cin karo da wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka yi ma 'yan uwa sharing. Wannan bayani da zamu yi, zamu bayani ne akan wani application wanda ake mining ɗin kuɗi, ko in ce dollar. Sannan hanyoyin da ake samun kuɗi a cikin wannan application ɗin, hanyoyin suna da yawa, sun kasu kala-kala, kashi-kashi, daban-daban. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin namu insha Allahu. Na farko, yanda za ka yi ganin za ka sa username. Menene username? Ka sa sunanka da na babanka a haɗe ba tare da ka ba da gap ba. Yauwa, kamar haka, kamar yadda na yi haka, za ka sa sunanka da na babanka. Nan sai ka zo ka sa email naka. So sai ka sa email naka. Wannan ne na riga na yi rijista da su, so saboda haka ba za su ba da damar in yi rijista da wancan email ɗin ba. Nan sai ku sa password. So duk zan nuna muku. Bayan na sa password ɗin, zan zo maimaita shi a ƙasa. Wanda na sa a sama shi zan maimaita. Kun ga na buɗe shi ko? So ina nuna muku ne yadda za ku yi rijista. Ni already nan na rijista da shi application ɗin. Saboda haka link ɗin yana ƙasan description na wannan bidiyon na. Ku duba ƙasa, za ku ga an ce wannan shine link ɗin, hannu guda biyu ya nuna ƙasa. Kuna dannawa za ku ga link ɗin a ƙasa. Sannan bayan nan ga wani guri zan nuna, zan muku alama a santan gurin domin ku gane inda aka rubuta accepting ɗin nan, shi za ku taɓa. Kowa ya tsaya ya kula da kyau sosai. So abubuwan nan da kuka, kamar yadda kuka ga na rubuta, ko in ce kamar yadda kuka ga na yi, haka kuma za ku yi. Yauwa, abin ba shi da wani wahala. Kawai abin da ake da buƙata, in ka zo kallon bidiyo, ka tsaya ka nutsu, ka tsaya ka kallaci bidiyon yadda ya kamata daga farko har ƙarshe. So yanzu kun ga mun riga mun yi rijista. So yanzu abin da za mu yi na farko, kun ga yanzu muna da coin, za mu danna wajen inviting ɗin can. Muka danna wajen inviting, in a WhatsApp za mu yi sharing, in a menene, so za mu yi. To yanzu menene za mu yi abu na gaba? Abu na gaba, kai tsaye za mu danna wannan gurin. Idan muka danna, so za mu ɗan dawo. Ya ɗan tafi searching saboda sakamakon network, sai a hankali. So kai tsaye idan ka zo nan, bara ya gama searching. Kowa ya tsaya ya nutsu, kowa ya tsaya ya nutsu. Shi bidiyo irin wannan ya ka tsaya ka nutsu, ka kalla daga farko har ƙarshe, shine za ka gane. So yanzu zan ɗan dawo baya ne kaɗan. Kowa ya tsaya ya nutsu. So yanzu a nan za ka zaɓi coin ɗin da za ka yi trading da su. Kyauta ne wannan trading ɗin. Ana iya sa kuɗi, amma wannan free ne, kyauta ne. Sai in ka sa ka zaɓa, guda uku ake zaɓa, za ka iya zaɓar sama da huɗun ma. So ga nan ni dai na zaɓa, ba ma guda ukun ba, suna da yawa, ga su nan. Sai ka danna, ga su nan dai kala kala, sai coin ɗin da ka ga dama ka yi trading da shi. Bayan ka zaɓi wanda za ka yi, ka danna next ɗin nan. So ga shi nan za ku ga yana tafiya. Ga shi nan yana tafiya. Kowa ya tsaya ya nutsu. In baka nutsu ba irin wannan bidiyon, ba za ka gane ma me ake nuna ba. Sannan kai tsaye zai nuna maka talla, sai ka tsaya dole tallan nan ta ƙare. So saƙon 30 ne. Sai ka jira ta ƙare. Saura saƙon 14 yanzu. So talla ce suke yi. Dole kai ma in ka shiga sai ka jira sun gama tallan nan. Dole sai sun maka talla. Yauwa, sai ka cancel. Yauwa, yanzu yana tafiya. Da yake searching nake, sun bani coin wajen guda 30. Amma da yake searching nake har na gama, ba lallai ku gansu ba. Sai a wajen ƙarshe ƙarshe za ku ga ya ƙaru. So yanzu muna matakin farko ne. So yanzu za mu fito, mun gama ta nan. Kowa in zai yi trading, abin da na yi shi zai yi. Yanzu za ka sai ka kuma danna wannan auction ɗin na uku. Gashi nan na danna na uku. So ga nan wannan speak ne. Duk akan wanda yake in ka danna ya tafi, zai zo in yayi searching ya dawo a kansa, za su baka adadin coins ɗin da ka saka. So ni zan yi da coin guda 50 ne. Da coin 50 zan yi. Bara ku gani, yanzu guda 500 ne a kai. Sai ka danna wajen da ƴar kibiyar nan ta nuna sama kaɗan. Amma za ku gani, zan nuna muku yanda na yi nawa. Sai ka danna.
Kowa ya tsaya ya natsu sosai. Tsaya ku kallaci bidiyon nan har ƙarshe. Yauwa, kun gani na danna, zan zaɓi guda 50 ne. So na zaɓi guda 50, yanzu ina dannawa zai tafi. Da guda 500 ne nake dannawa, ban kula ba, yasa ya ƙi tafiya. Yanzu na zaɓi guda 50. Ina dannawa zai tafi. Za ku ga sun ɗau a 80 ɗin can, za ku ga 30 ne ya rage. Ai ne yana searching. Kun gani 30 ne ya rage? Sai zo ya gashi nan ya dawo akan wannan. So za ku ga ribar da ya bani. Yanzu yana ta searching ne. Sakamakon network ɗin ne ba shi da kyau sosai. Yana kan searching. Hanyoyin da ake samun kuɗi da kun gani ya koma guda 105 ko? To yanzu za su samu guda 30 ɗina na ɗazu. Za su samun su, bara ku gani. So yana dai searching. Saboda haka dole ka tsaya ka kalla hanyoyin da ake samun kuɗi a nan sun kashi wajen kala hanyoyi biyar ne. Kana iya ka je ka buga game, kana iya ka yi trading, kana iya ka zo ka yi wannan speak ɗin. Kun ga sun ƙara mun guda 30 ko? To yanzu kun ga sun dawo. Na farko sai ka danna wannan wajen alamun ɗan kan mutum ɗin nan, kana so ka zaɓi kuɗin da za ka ke gani a kan dashboard ɗinka. Ma'ana amount ɗin kuɗinka. Sai ka danna settings ɗin nan. So gashi nan kamar haka. In ka danna settings ɗin nan, ga inda aka rubuta currency nan, currency. Gashi nan currency. So gashi nan zan nuna muku currency. Inda aka rubuta currency ɗin nan, sai ka danna wancan ɗan alamun kibiyan. So sai ka danna ta, kana danna ta, ni in dollar ne, US ne. Za ka iya sa naira a ta can, Nigerian naira a ƙasa za ka iya sa in kana so kake ganin kuɗinka in naira. Ni saboda haka in dala ne, ga nan na yi saving na fito. Zan dawo in ci gaba da nuna muku hanyoyin da ake samun kuɗi ta wannan application ɗin. Kuma sannan bidiyo na na gaba zan nuna muku yadda ake swapping ɗin wannan kuɗin ka maida shi zuwa kuɗinka na banki, irin kuɗin bankinka da kake so. Hanyoyin da ake samun kuɗi ga su nan kamar haka. So wannan gurin da na nuna gurin mining ne. Na riga na yi mining. Kai tsaye idan ka buɗe application ɗin nan, za ka danna kai tsaye ya tafi. Ka je ka yi mining. Shi ma za su iya nuna maka talla. So gashi nan inda za ka danna ka je ka yi inviting ɗin mutane. Har ila yau shi ma. Sai wannan hanya ta biyu. Wannan hanya ta biyu za ku ga da ɗigo-ɗigo a kansu. Masu ɗigon nan su kaɗai ne ake amfani da su a samu kuɗi. Sauran duk ba za su yi ba. Kuma farkon bidiyon duk na nuna muku yadda za ku yi. Saboda haka mutane su tsaya su kula sosai. Wani bayanin ma sai a ƙarshen bidiyon nan na nuna sa. Allah ya sa mu dace, kowa ya kula da kyau.